عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. جماعة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، muna ƙara miƙa godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya halicce mu don mu bautata masa shi kaɗai ba tare da mun haɗa shi da kowa ba, kuma ba tare da mun haɗa shi da komai ba. Sannan da yabo ga manzo sallallahu alaihi wasallam da mutanen gidansa da sahabbansa da waɗanda suka yi imani da shi har zuwa ranar tashin alƙiyama, Allah ya sa mana daga cikinsu. Sannan muna ƙara godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana ta Laraba, 13 ga watan Ramadan, hijira ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shekara 1441, wanda ta zo daidai da ranar 7 ga watan 5, miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2020 daidai. Yau ma Allah ya ƙaddara haɗuwarmu a wannan makaranta da muke gabatar da wannan tafsiri na watan Ramadana a ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna, wadda take da helkwata a garin Jos, wacce mariga a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya asasa. Muna roƙon Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, tare da malaminsa na tauhidi da sauran malaman sunna. Muna roƙon Allah ji kan iyayenmu da kakanninmu da sauran bayan Allah na ƙwarai, maza da mata da suka koma ga Allah. Jagoranmu na wannan lokaci, khalifa na farko a Sheikh Muhammad Sani a Jingir, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake shi, ya ƙara masa imani da albarka, ya ƙara masa gudunmawa da taimako da shi da mataimakansa a ɓangaren mataki na ƙasa da na jihohi da na local government da ainihin wato rassa da ɗaiɗaikun mutane da suke ba da gudunmawa duka. Allah ya taimake mu. To, kamar da na bayani, muna gabatar da wannan tafsiri a cikin wannan makaranta kuma a wannan gari na Jimeta a cikin wannan jiha tamu ta Adamawa. Da fatan Ubangiji Allah ya taimake mu, ya ba mu nasara da dacewa, Allah ya ɗora mu akan daidai. Za mu tashi daga yadda muka tsaya insha Allahu zuwa kuma yadda Allah ya so mu kai mu tsaya. Muna roƙon Allah ya ba mu kariya, ya tsare mu daga kurakurai. Saboda haka Alaramma zai karanta mu ci gaba. Alaramma, bismillah.
عسى ربكم أن يرحمكم.
Na'am.
وإن عدتم عدنا.
Na'am.
وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
Na'am. Allah Maɗaukakin Sarki yana bayyana mana cewa asa rabbukum, da sannu Ubangijinku, ko kuma lallai haƙiƙa Ubangijinku, an yarhamukum, zai ji kanku. Wato bayan abin da kuka aikata na baya kuka dawo na biyu kuka gyara, wato idan kuka tsaya akan daidai Allah zai taimake ku. Amma wa in uttum, idan kuka koma zuwa ga barna bayan da kun yi, an yafe muku, an mayar da ku cikin ni'ima da wadata da walwala, sai kuka sake komawa cikin barna, wato Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa udna, mu ma za mu koma. Ai ma'ana za mu koma cikin azabtar da ku da takurawa rayuwarku Da yadda za a azabtar da ku da nau'in azabtarwa iri daban-daban. Saboda haka wannan shine abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake bayyana mana. Kuma Allah ya ce wa ja'alna jahannama lil kafirina hasira. Lalle mun sanya wutar jahannama ta zamanto wato asara ne dangane da waɗanda ba su yi imani ba, domin a ciki za a tsare su a tabbatar da su cikin wannan musiba, babu ainihin wato huta, babu wanda zai taimake su. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare mu. Don haka a duk lokacin da mutum ya samu ni'ima ta Ubangiji, ta yiwu da an yi saba ma Ubangiji, Allah ya ɗanɗana azaba, daga baya ya yi aka dawo cikin ni'ima da arziki, to kada a kuskura a sake cewa za a koma cikin laifin nan, domin in ta ɗauro mutum yana ganin zai dawo ya gyara ya koma, zai dawo ya gyara ya koma, wata rana in ya dawo cikin barna to ba zai waye gari ba a cikin alkhairi, kawai sai gan shi kwaran mutuwa ta zo ta ɗauke shi a haka. To kaga asara ta tabbata ga wannan mutumi ko kuma al'ummar da suke da irin wannan tunani. Allah ya tsare mu ya kare mu. Sai Allah ya ce mai
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Na'am. Na'am, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce to, inna hadha alquran, lalle wannan alqur'ani wadda aka saukar da shi ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda yake ɗauke da hukunce-hukunce da dokoki daga Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya ce ya hadi lillati, yana shiryarwa zuwa ga hanya wadda take hiya aqwam, wato ita ce hanya mafi adalcin bi, ita ce tsayayyar hanya wanda take mafi kyau. Wa yubashshirul mu'minina, sannan kuma shi wani alqur'ani yana ainihin wato albishir ga masu imani, yubashshiruhum bil janna, yana masu albishir da aljanna idan suka yi imani suka tsare suka amince da dokar Allah, to ana masu albishir da gidan aljanna. Su waye waɗannan mutane da ake masu albishir ɗin nan? Alladhina ya'maluna salihati, su ne waɗanda suke kyawawan ayyuka irin wadda Allah yake so a shari'ance, kamar su abin da ya shafi tauhidi, sallah, azumi, zakka, aikin hajji da sauran abubuwa da ake da buƙata na ɗa'a zuwa ga Allah da tsare haƙoƙin al'umma. Duka waɗannan abubuwa da cika alkawari da sadar da zumunci, duk wanda yake irin waɗannan to ana kiransu kyawawan ayyuka. Don haka Allah ya yi musu tanadi irin waɗannan mutane cewa anna lahum ajran kabira, lallai waɗannan mutane suna da lada wanda yake babba, za a ba su a nan duniya, wato su zamanto manyan mutane a nan duniya da wadata da komai. A lahira kuma a nan abun ya fi girma ya fi daraja, domin za a ba su ni'imar da ba ta da yankewa ba ta da ƙarewa. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce lalle ne wa alladhina, lalle su kafirai waɗanda suke la yu'minuna bil akhirati, wanda ba su imani da ranar ƙarshe ba, ranar tashin alƙiyama, batun lahira a wajensu kawai ana faɗa ne ana ji, su ba su yadda ba. Don haka suke aikata abin da suka ga dama, su cuci wannan, su danna haƙƙin wannan, su aikata abin da suka ga dama, saboda suna tunanin cewa babu wani abin da zai faru, duk abin da aka riga aka yi daga nan duniya an ƙare, babu wani hukunci wanda za a yi bayanin cewa akwai shi a lahira. Allah ya ce a atadna, lallai mun yi tanadi a gare su, ailahum, a gare su azaban aliman, azaba wacce take mai tsananin raɗaɗi, wato ita ce wuta. Domin duk wata azaba da za a yi karo da ita, to babu azaba da ta kai kamar ta wuta wanda za a yi ma wa'annan mutane. Saboda me? Saboda abin da suka yi na kafircewa, na rashin yarda da gaskiya da kuma ƙin imani da Allah, sun zama mushrikai, ba tauhidi, ba aƙida, ba ɗabi'a, ba kyakkyawan hali, ba tausayi, ba sanin ya kamata. Allah Ubangiji ya tsare mu da irin wannan ɗabi'a. To wa'annan mutane su za su yi karo da irin wannan karo Karo da ita a wajen Allah ta azaba mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Sai Allah ya ce mai:
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير.
Na'am.
وكان الإنسان عجولا.
To shi ɗan adam yana da irin wani hali yanda yake tafiyar da rayuwarsa. Wani lokacin sai ka ga mutum ya kansa mummunan addu'a. Allah ya ce wa yad'ul insanu bi sharri. Za ka samu wani lokacin mutum na yi wa kansa addu'a ta sharri. Wasu ka ji ce ina ma kawai amma yi kawai komai ma ya faru, wallahi komai ma ya faru, saboda ya yi karo da damuwa ta rayuwar duniya ko ɗan wani ɓacin rai ko wata jarraba ta rayuwar duniya. Sai ka ga yana faɗin wannan, yanzu inda ina ma da abu kaza zai auku, Allah ma ya kawo kaza. Kaga yana ta irin wannan addu'a mara kyau. Wannan yana yi wa kansa ne wato du'a irin addu'ar da yake yi, wato kamar yadda yake addu'a bil khair da alkhairi. Idan mutum ya samu dama, ya samu nutsuwa, Allah ya wadata ya da nutsuwa, to za ka ga yana ta addu'a ta alkhairi, ya tsaya ya manne, ya dage, yana ta addu'a Allah ya masa kaza, Allah ya kare shi kaza, Allah ya masa kaza, Allah ya kare shi kaza. To haka yake addu'ar alkhairi a kansa. To in al'amarin ya juya, to addu'ar sharrin ma haka za ka ga ta wani lokaci a kansa. Saboda me? Saboda hali irin na ɗan adam, in banda Allah babu wanda yake ainihin wato magance damuwar ɗan adam ko kuma ɗaukan damuwa ta ɗan adam. Allah ya tsare mai kare mu. Lallai shi mutum ya kasance, wato ana nufin mutum ɗin nan koma wani iri, a jula mutum ne wanda yake mai gaggawa cikin addu'a da zai kawai yana so yanzu yanzu a bashi buƙatarsa ta biya, kar a ɓata masa lokaci. Wannan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam, wanda yake kuma al'amarin Allah ba haka yake ba. Allah yana tafiyar da abin da ya so ne, ba yanda bawa yake buƙata ba. Na'am.
وجعلنا الليل والنهار آيتين.
Na'am.
فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم.
Na'am.
لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب.
Na'am.
وكل شيء فصلناه تفصيلا.
Allah ya ce waje annan laila, wato Allah ya ce mun sanya dare wannan hara da wuni. Wannan haske da muke gani shi ake kira nahar, wato wuni kenan. Ayatai ne, ayoyi ne guda biyu wadda suke nuni akan al'amarin Ubangiji dangane da yadda al'amura suke gudanuwa. Yanzu kaga ga mu cikin haske, ba ruwanmu da fitila, ba ruwanmu da wani abin da za a yi, muna ganin komai rangadadau. Amma nan jimawa kaɗan sai ka ga wani wajen sai an nemi fitila an haska kafin a gabatar da abin da za a yi. To ya aka yi wannan duhun ya zo? Ya aka yi wancan hasken ya tafi? Wannan aiki ne na Allah. Duk jama'a duniya idan da za a taru a ce to a murgina hasken nan ya tafi dan dare ya zo, ba za a iya ba. Ko kuma idan daren ya zo a ce a murgina shi ya tafi domin haske ya dawo, babu wanda zai iya. Saboda haka wannan al'amari ne wato dole a bar wa Allah shi kaɗai al'amarinsa. Allah ya ce fa hauna ayatan lai, wato sai muka share wato ayan nan ko alama ta dare da muke gani wajen duhu ɗin nan ya zauna, ga duhu ga komai, to sai Allah ya kawar da wannan duhun, sai ka ga haske ya zo ya maye bayansa. Waje anna ayatan nahari mubsira, Allah ya ce ayar da muka sanya ta rana, wato wannan wuni ɗin, ita ce yadda za mu riƙa ganin al'amura cikin sauƙi, mu hango kusa, mu hango nesa, mu zamanto ga munan dai muna ta abubuwan da muke so mu gani duka. Allah ya ba mu wannan dama dangane da wannan ni'ima. Saboda haka litabtago, Allah ya ce ya yi muku wannan ni'ima ne ta hasken rana da wuni da kuke ciki, ku ga komai, ku ga abin da zai amfane ku, ku ga abin da baya da kyau ku kauce masa. Allah ya ce litabtago fadlan min rabbikum, don ku nemi falala ta Ubangijinku. A ciki wani zaka ga direba ne, wani ɗan kasuwa ne, wani ma'aikacin ofis ne, wani mafarauci ne, wani ɗan su ne, wani maƙeri ne, wani masassaƙi ne, wani gashi nan kowa da irin aikinsa. Allah Maɗaukakin sarki ya ba da dama yadda kowa zai je nemi halal ɗinsa a cikin wato wannan wuni don a samu abin da za a biya buƙatar kai.
Ba wannan kaɗai ba ne amfanin wannan yini. Allah ya ce wa lita'lamu adada sinin, don ku riƙa gano adadin shekaru. Saboda haka ana fara lissafi da rana ɗaya, ce yau rana ɗaya, gobe biyu, jibi uku, sati ɗaya, wata ɗaya, sai kaga abu ya kai ga shekara ana lissafawa. To duka wannan yini ɗin nan da muke gani da shi ne ake ɗauka ake wannan lissafin har ya zamanto lissafin shekaru. Wal hisab, sannan kuma da lissafin lokuta wanda za a auna a gani lokacin sallar azahar, lokacin sallar la'asar, lokacin magariba, isha'i, asubahi, lokacin da wane ya mutu, lokacin da matar wane ta haihu, lokacin da wane ya aure, lokacin da wane ya samu mukami kaza da saurarrakinsu. Duka a cikin yini na rana ake wannan lissafi. Allah Ubangiji ya samu dace. Don haka kaga Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kulla shay'in, kowane irin abu, duk abin da kake gani da wanda ka sani da wanda baka sani ba, Allah ce fassalnahu tafsila, mun rarraba shi rarrabewa kwa daki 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 daki, kowane ga yanda yake, ga tsarinsa, ga aikinsa, ga amfaninsa, ga lokacinsa, duka ga baki ɗaya. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya tsara mana a rayuwar mu baki ɗaya. Babu wani abin da yake zai fita daga wannan tsari na Allah, babu yanda za a yi kuma wani ya kawo wani abu daban. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه.
Na'am.
ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kulla insani, wa kulla insani, kowane mutum, alzamnahu ta'irahu, mun lizamta masa ainihin takardarsa. Ma'ana kowane mutum da za a haifa za a rataya masa takardarsa a wuyansa. Takardar me? Takardar ayyukansa, abin da ya aikata a rubuta, wanda yake in na alkhairi ne yana nan a rubuce, in ma na sharri ne yana nan a rubuce, wanda yake kowane mutum an sanya masa wato mala'iku guda biyu waɗanda suke lura da rayuwarsa a cikin yadda al'amura suke. Shi wato mala'ikun nan guda biyu, ɗaya mai rubuta mummunan aiki ne, ɗaya kuma mai rubuta kyakkyawan aiki. To mai rubuta kyakkyawan aiki shine shugaba. Saboda haka lokacin da mutum ya zabura ya aikata wani aiki wanda yake mara kyau, idan mai rubuta mummunan aiki ya zo zai rubuta, sai shugaban ya ce masa a'a, dakata, ta ya tuba. Saboda haka sai a ɗan jinkirta sa'ata falakiya, wato sa'a guda irin ta yanayin tafiyar lokaci. Idan bai tuba sai ce masa oktob arahanallahu minhu, ya ce rubuta, Allah ya karɓi rayuwarsa mu huta da shi. Idan ko mutum ya rubuta aikin alkhairi, ya aikata aikin alkhairi, to shi wannan mala'ika wanda yake rubuta alkhairi ɗin da yake shine shugaba, to baya jiran komai, baya jiran wata wata, kana aikata ana rubutawa. Saboda haka wannan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya to kowane ɗan adam a kowane takardar a wuyansa ana rubuta masa abin da wato ya aikata, wanda zai karo da shi ranar tashin alkiyama, a bayyana masa abin da ya aikata ga baki ɗaya. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Allah ya ce wa nukhriju lahu yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama za mu fitar masa da wannan littafi nasa, kitaban, wato a rubutu ne rubutacce, wanda yake gashi nan an rubuta an sanya komai, babu wani abin da aka ainihin wato manta. Yalqahu, wanda kowane ɗan adam zai karo da shi, manshuran, wanda aka bayyana shi. An yi bayani lokacin da za a ba da takardun ayyuka, to za a watsa takardun nan ne ga baki ɗaya, wato kowa ya ƙoƙarin kama nasa. Duk yanda ka yi ba yanda za ka kama takardar wani don aikinsa ya dawo hannunka, naka ya koma hannun wani. A'a, yanda duk ake da jama'a ɗin nan gabaki ɗaya, idan Allah ya tada aka sako takardun nan, haka kowa zai kama takardar aikinsa wanda ya aikata a zamansa na duniya, wanda kuma ita ce wanda za a ba shi umarni ya karanta. Saboda haka babu wani abin da zai zamanto na ainihin wato saɓani akan abin da mutum ya aikata A rayuwar duniya, domin lahira ba kamar duniya ba ne. Duniya idan ta zamanto ba ka da galihu ta wani gefen, ga haƙƙinka kana ji kana gani ana iya dannewa a ma wani. Saboda haka lahira ko ba haka ba ne. Duk talaucinka, duk ƙasƙancinka, abin da ka aikata shine naka. Don Allah ya ce wa Allah ya salil insani illa ma sa'a. Dan adam babu wani abin da za a bai sai abin da ya aikata. Aikin wani baya zamantowa na wani. Don haka kowa ya ƙoƙari ya yi aiki don Allah ya yarda da shi. Allah ya sa mu dace. Na'am.
اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki ce iqra kitabaka, ka karanta littafinka ya kai ɗan adam, bi nafsika, da kanka, al-yawm, a wannan rana. Kafa bi nafsika al-yawm, wato ya isa maka a kanka a wannan rana, alaika, a gare ka, hasiban, wato hisabi. Saboda haka kai da kanka za ka gani, gashi rana kaza, a lokaci kaza, a gure kaza, ka rubuta, an rubuta ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Wani abin ban mamaki, wato shi ɗan adam duk abin da yake aikatawa, hannunsa da ƙafarsa za su ba da shaida, dare da rana za su ba da shaida, sama da ƙasa za su ba da shaida, ko ina da ina. Babu yadda za a yi mutum ya shiga ya ce ya shiga, ya yi shigar bantu da zai ɓoya wasu abubuwa nasu a ce an manta da su. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana wani waje a hasahullahu wa nasuhu. Allah ya ƙididdige abin da jama'a suka aikata, alhali su kuma mutane sun manta. Wani abin da zai baka mamaki da ban sha'awa ka gane cewa lallai batun lahira gaskiya ne. Yanzu ka duba yadda ake ta ɗauke ɗauken al'amuran da za a ɗauka a midiya ɗin nan, sai ka ga an ɗauko hoton wane, gashi yana kaza, yana kaza. Idan da za a ɗauka shekara 50 da ta wuce aka zo aka sa yanzu shi ɗin ne, watakila a lokacin ya rididdige ya zama ƙasa, watakila ba ma alamarsa, amma gashi yana magana, ana ganin abin da yake aikata. To idan har ya zamanto ɗan adam zai iya yin wannan al'amari a duniya a gani a riƙa mamaki, to kaga ba zai zamanto abin mamaki ba ranar tashin alƙiyama idan an ce za a nuna maka abin da ka aikata tun farkon rayuwarka har zuwa ta, daga lokacin da ka balaga har zuwa lokacin da ka koma ga Allah. Saboda haka wani abu yana nan tabbatacce. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Saboda haka kai da kanka zaka ce to kayi kaza a gure kaza, kayi kaza a gure kaza. Daga ƙarshe a ce to me ya dace da kai? Sai ka ce wuta. Sai a ce to tafi. Allah ka kare mu. Kayi kaza kaza, kayi kaza a gure kaza, kayi kaza, me ya dace da kai? Ce gidan aljanna. Ce to shiga. Allah ya sa muna daga cikin bayi na ƙwarai. Saboda haka yan uwa musulmi, a dage a aiki da damar da Allah ya ba mu, ga lafiya ga mu a duniya, muna da rai ba mu mutu ba. Amma yan muka sake, to lalle kada a zo a farga jaji sai da aka mutu a yi tunanin a zo a gyaran aiki, wannan ba zai yiwu ba. Allah ya sa mu dace. Sai Allah ya ce min:
من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه.
Na'am.
ومن ضل فإنما يضل عليها.
Na'am.
ولا تزر وازرة وزر أخرى.
To.
وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا.
Na'am. Allah Maɗaukakin sarki yana bayyana mana cewa manihitada, duk wanda ya karanta wannan littafi nasa, ya waye gari yana daga cikin waɗanda suka samu hisaban yasira, ya shirya zamanto mutum ƙwarai, fa inna ma ya hatadi, to ya sani wannan shirya sakamakonta ba ga kowa yake ba, yana ga wanda ya aikata ne. Saboda haka yau a ce an waye gari ranar tashin alkiyama kowa yana ta zulumi, sai aka damuwa, babu matsala da kai, ai an yi nasara. Saboda haka wannan shine abin da Allah ya bayyana mana. Don haka kenan kowa ya ƙoƙari don ya zamanto wato shiryayye, bawan Allah na ƙwarai, mai addini, mai aƙida, mai gaskiya, mai adalci, mai tausayi, mai sanin ya kamata. Wannan zai tallafa mutum a rayuwarsa. Ubangiji Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka ganar da mu gaskiya. Saboda haka sai yana cewa wato wa man dalla, wanda da ya bata, fa inna ma yadhillu alaiha. To wanda duk ya bata, ya batar da rayuwarsa, asarar da yayi, barnar da za ta biyo baya duka za ta tsaya a kansa ne, ba a kan kowa ba. Saboda haka yanda alheri yake, In ka aikata naka ne, to haka sharri ma idan ka aikata naka ne, babu wanda za a baiwa a ce a'a, ai wani ɗanka ne ko wani babansa ne ko wani kaza nasa ne, a ɗauka a miƙa ma wani, a'a. Allah ya ce wala taziru waziratun, ya ce babu wani laifi da wani zai ɗauke ma wani. Wizra ukhra, wato laifin wani rai, wani rai ya ɗauke ma wani, babu. Don haka wannan al'amari da zai bayyana tashin alkiyama, to kowa ta kansa yake a wannan rana. Babanka ba ka tunawa da shi sai ka tsira, matarka ba ka tunawa da ita sai ka tsira, ‘ya'yanka ba ka tunawa da su sai ka tsira. To idan muka duba ko ana rayuwar duniya, idan wata musiba ko wani tashin hankali zai duro wa mutane, aka wargaje, ba mai tunanin kowa sai kansa, sai ya je ya zauna a gurin da yake ganin kamar ya tsira, bai ji rauni ba, babu wata matsala da zai riƙa to yanzu ko ina wane yake, ko ina wance take, ko ya su wane suka samu kansu, ko ya al'amari yake, duk za a wannan za a yi tunani. To idan ka duba haka yana kasancewa a duniya, to ballantana a lahira. Saboda haka abin da za a yi karo da shi abu ne wanda yake likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughnihi. Kowane ɗan adam a wannan rana akwai abin da ya dame shi wanda yake gaba gare shi, wanda yake shine abin dubawa, sababu tunanin kowa a ciki. Allah muna roƙonka ka sauƙaƙa mana, ka ba mu kariya a cikin rayuwarmu. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma kunna mu'azzibina, mu ba mu kasance mana azabtar da kowa ba daga cikin bayi, a ce za a yi masa azaba babu dalili. To Allah Maɗaukakin sarki sai da ya aiko manzanni, hatta na ba'atha rasula, har sai da muka aiko manzanni. Kowane manzo ya zo ya gaya wa mutanensa ga hukuncin Allah, ga dokar Allah, kamar yadda Allah ya bayyana mana wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula.
ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت.
Na'am.
فمنهم من هدى الله ومنهم من حقت عليه الضلالة.
Na'am.
فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين.
Na'am, sai Allah Maɗaukakin sarki ya sake ce mana rusulan mubashirina.
رسلا مبشرين ومنذرين لئلا لئلا يكون للناس عليكم لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل.
Li Allah yakuna lin-nas ala Allah hujjatun ba Wa kana Allah.
وكان الله عزيزا حكيما.
To kun ga duka wayannan dalilai ne waɗanda suke nuna mana Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya gama duk wani abin da za a yi wa ɗan adam. An aiko manzanni sun yi gargaɗi. Babban gargaɗi da kowane manzo yake yi yana cewa ani ibudullah wa jtanibu tagut. Yana cewa ku bautata wa Allah, ku nisanci gumaka, ku nisanci wata bautar da ba ta Allah ba. Saboda haka wannan ita ce shine babban saƙo da Allah ya aiko kowane annabi zuwa ga al'ummominsu. Kuma wayannan manzanni da suka zo, uzuri ne aka yanke ma kowane ɗan adam. Ba dama idan aka kama mutum da ya saba wa Allah za a jefa wuta ya ce dan me? A an riga an kawo manzo. Amma inda ba a aiko manzannin ba, mutum yana iya cewa irin jara'a ta ɗan adam ya ce a Allah, ni ban yarda da wannan ba, ya za a yi min wannan azaba ni da ban san komai ba? Saboda haka kaga bai san Allah ba, bai san me Allah yake so, bai san abin da Allah baya so ba. Don haka zai iya kawo hujja da wannan. Amma sai Allah ya ce a'a, li Allah ya ƙona lin nasi ala hujjatun ba'da rasul, domin kada ya zamanto suna da wata hujja da za su gabatar akan Allah bayan zuwan manzanni. An riga an gama, an kare, an yanke hanzari. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Sai ya ce me wa iza ara
وإذا أردنا أن نهلك قرية أمرنا متر فيها ففسقوا فيها ففسقوا فيها فحق عليها القول فدمرناها تدميرا.
Na'am. Na'am, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa idza aradna, idan muna nufi muna da buƙata, an nuhlika ƙaryatan, mu hallakar da wata alƙariya, wato waɗansu jama'a, amarna mutrafiha, sai mu umarci mawadatan cikinsu, masu mulkinsu, masu hannu da shuninsu gabaki ɗaya wannan lokaci, Sai ya zamanto tunaninsu shine saba ma Allah. Fa fasa kofiya, sai su taɓarna a bayan ƙasar, a kama raye-raye da shaye-shaye da alkabas iri daban-daban, wato da ainihin shirka da abubuwan da kowa ya ga dama, ba mai hana kowa, ba mai yi wa kowa gargaɗi. Saboda haka fa haƙa alaihal qawlu, wannan gari ko wannan al'umma sai maganar Allah ta tabbata a gare su na azaba da za ta same su. Saboda haka fa damarna ha, Allah ce sai mu martsike waɗannan al'umma, mu hallakar da su ta damiran, hallakarwa wanda babu alamar gurbi wanda za a riƙa tunawa da su. Saboda haka Allah ya riga ya gama da su, ya murtsike su. Don haka kowace al'umma da ta yi wa Allah takakkiya na rashin ɗa'a da rashin biyayya, to Allah Maɗaukakin sarki yana da wannan iko da zai azabtar da su. Idan ka ga Allah ya barka, to shikenan Allah ya barka ne don ya zamanto in kana da rabo ka tuba ka gyara aikinka. Idan ko baka da rabo, sai ya zamanto ka ƙara wa kanka bala'i dangane da yawan barna da za ka yi, saboda kana ganin ga lafiya, ga dukiya, ga komai, ba wata matsala, komai waƙa da waƙa, sai kana ɗaukan hakan wata dama ce da Allah ya baka na cewar kafi kowa a wajensa. A'a, wannan ko ba haka ba ne. Jarrabawa ce gaba ɗaya, da talauci da arziki, wato da dukiya, duka jarrabawa ce, da kasancewar mulki da wanda za a mulka, dukansu jarrabawa ne ga kowane mutum. Kowa in ya daure ya riƙe nasa ya ci jarrabawa, to shikenan ya yi nasara. Amma idan ko kowa ya sake nasa, idan mutum ya manta da talauci cewa jarrabawa ne a gare shi, ya manta da wannan, ba zai iya haƙuri da abin da Allah ya jarrabe shi ba, to sai ya faɗa cikin abubuwan da zai kai shi ya saba ma Allah, ga azaba na jiransa. Haka in mai mulki ne ko mai dukiya ne, shi ma in ya manta da cewa wannan jarraba ce Allah ya masa, ya ce to bari ya ɗauki wannan al'amari ya amfani da shi don ya zamanto ya aikata abin da ya ga dama, to shi ma Allah ba zai bar shi sai azabtar da shi. Allah ya samu dace. Na'am.
وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح.
Na'am.
وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا.
Kasancewar Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzo wanda yake kira ko kuma aka aike da ya kira zuwa ga al'umma, kuma ya ɗauki tsawon lokaci yana wa'azi, kamar yadda bayani ya gabata, wajen shekara 50,000 yana wa'azi. Ya zama kuma mutane suka yi imani da shi duka gaba ɗaya ba su kai 100 ba, har Allah Maɗaukakin sarki ya kawar da zamaninsa ya wuce. To bayansa an yi zamanunnuka daban-daban daban-daban. Allah ce to a halaka na min alƙuruni, mun halakar da al'ummomi daban-daban, min ba'da Nuhin, bayan Annabi Nuhu alaihi salam. Wa kafa bi rabbika, ya isa ga Ubangijinka ya zamanto bi zunubi ibadihi, dangane da zunuban bayansa, khabira, mai ba da labari ne, basiran, kuma yana gani. Don haka duk abin da mutum ya aikata, ko a wani waje da yake tunanin ba za a gan shi ba, ko a wani wajen da yake ganin ba garinsu ba ne, ba ƙasarsu ba ne, to Allah Maɗaukakin sarki yana da wanda ya sa suke rubutawa, suke lura da abin da kake aikatawa, domin ranar tashin alƙiyama za ka ganka ga ka kana yi ƙuru-ƙuru kai ɗin ne a gurin da kake tunanin ba a ganin ka, to an ɗauki hoton abin an rubuta. Saboda haka ranar tashin alƙiyama a nuna maka, sannan kuma a yi maka hisabi da shi, wato ya zamanto hisabi ne wanda yake mai tsanani. Allah ya tsare mai kare mu. Bayan Allah zai ba da labari, sannan kuma yana ganin abin da kowa yake aikatawa. Babu wani abin da zai shiga duhu ga Allah a ce gashi wani ya shiga lungu ya yi wani abin Allah bai gani ba, wannan babu shi. Sai Allah ya ce me?
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد.
Na'am.
ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
To Allah yana cewa man kana, duk wanda ya kasance, yuridu, wato mutumin da ya nemi ilimi, ya je ya yi karatu, ya zama malami masani, amma karatun nan nasa ya yi shi ne don neman al'ajila, wato ita ce wato duniya. Ya yi don a ce shi wane ne, ko ya don a ce malam wane shi ne fitacce, ko a'a wane yana da basira, ko wane yana da zaka'a da sauran wannan. Duk ba shi ne abin nema ba a wajen malami. Ba wai ka zo kai karatu ka burge ko ka abin nan ba, a shi ne abin nema ba shi ba ne.
Abin da ake da buƙata, ka yi karatun saboda Allah. Jama'a sun zo sun karɓi abin, ba su karɓa ba, ba ruwanka da wannan. Kai dai ka tsaya ka faɗi gaskiya, domin cikin manzanni akwai wanda ya zo ya gama wa'azinsa, ko mutum ɗaya bai samu ba, kuma hakan bai hana shi ya zamanto annabin Allah ba, manzon Allah. Haka kuma bai cire shi daga tsarin annabawa ba, manzannin Allah. Don haka kenan kaga yadda al'amari yake, wani abu ne wanda yake daga Allah. Isar da sako shine abin nema, a tsaya a karantar da mutane. To don haka wanda duk zai yi ilimi, ya yi saboda Allah, kare ya dan duniya. In ko ya dan duniya, Allah ya ce aljanna lahu fiha, za mu gaggauta masa abin da yake buƙata a nan duniya, ma na sha'u, abin da muka ga dama, liman nuridu, ga wanda muke so. Kaga hatsarin al'amarin, wato ko da ka yi ilimin ba don Allah ba, don duniya ne, kana neman duniyar, to Allah shine mai ba da duniyar. Idan tsautsayi ya same ka, ka yi karatun ba don Allah ba, ka nema duniyar, Allah sai ya ƙi baka, ya hana ka. Saboda haka kaga asara 10 da 20, baka samu sakamakon ilimin ba, duniyar ba ta samu ba, domin Allah ya ce baya da duniyar ma sai ga wanda ya so daga cikin bayansa. Saboda haka wanda Allah ya so sai ya gaggauta masa, kaga ya samu duniyar, ya ɗaukaka, ya samu shuhura, ya samu kuɗi, ya samu matsayi, ya samu kaza, ya samu kaza, ya samu kaza, ana ji da shi ta ko ina da ina. Saboda haka wannan kada wani ya ɗauka cewa yin hakan shine wata miza da ta nuna cewa Allah ya fi son sa akan sauran jama'a dangane da wannan al'amari da Allah ya bashi. Allah ya ce summa ja'alna lahu, sannan sai mu sanya a gare shi, wato fil akhirati, ranar tashin alkiyama, wato jahannama ya salaha, wato wutar jahannama zai shiga. Kaga karatu ya zama na banza, karatu irin na su Bal'am dan Ba'ura kenan. An yi karatu ba tsoron Allah, an yi karatu don neman duniya, an yi karatu don a burge jama'a, an yi karatu don a cewa ne. To an ce ɗin magana ta ƙare, duniya ta ƙare, abin da aka tara duniya ma ya ƙare, an koma ga Allah. Saboda haka kaga an yi aikin banza. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare. A ce mutum ya yi karatu, ya yi karatu, ya zo daga ƙarshe ya shiga wuta. Kai, wannan asara ta fi komai muni. Allah ya tsare mu ya kare mu. Saboda haka Allah ya ce mazamuman, zai zamanto abin zargi, ai maluman madahura, wato zai kasance cikin kaskanci wanda za a kora shi cikin wannan azaba ya ɗanɗane ta saboda abin da ya na aikin banza. An yi wahala an nemi ilimi, ilimi ya zama ba don Allah ba. Saboda haka rayuwa ta ƙare, an koma ga Allah, ana tunanin za a samu wani abu na lada, sai zamanto babu. Irin wanda Allah yake ce musu faqadimna ila ma amilu min amalin.
وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا.
To irin waɗannan mutane sun yi karatu, sun yi abubuwa na wa'azi da saurarrakinsu na burgewa, domin na burgewa ne ba don neman yardar Allah ba. Saboda haka sun yi wannan, an yi, an yi, an yi, an daɗe ana ta yi, suna tsammanin suna da wani abu a wajen Allah. Ce fa qadimna ila ma amilu min amali wa qadimna ila ma amilu min amali, sai muka gabata zuwa ga abin da suka aikata na daga ayyukan da suka aikata din. Saboda haka faj'alnahu, sai muka sanya haba mansura, sai ya zamanto kamar ƙura ne, babu wata kima. Don haka wato za ka ga yadda al'amarin yake, kamar yadda ake ba da misali, idan da za ka samu wato rana ta shigo ta ɗaki hakan nan, ko kuma ta cikin wani waje mai ɗan duhu, za ka ga wani yum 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 hakan nan. Al'amari ne wanda ke ƙura ce kamar take yawo, amma da za a ce kamo ta, in ka kama ba abin da za ka gani a hannunka. To haka aikin wanda bai aiki don Allah ba, komai yawansa sai ya zamanto ya tashi a banza. Saboda haka zai zamanto kamar ƙawalwainiya ne. Menene ƙawalwainiya? Shine ruwan da ake hangowa a kan hanya. Kwalta ce za ka ganta kyakkyawa daga nesa, in kago sai ka ce ga wani ruwa can a kwance akan kwalta, kana tsammanin ruwa ne, amma ba ruwa ba ne. Saboda haka aikin wadda bai aiki don Allah ba, haka zai waye gari ranar tashin alkiyama, babu lada, babu sakamako mai kyau. Allah ya tsare mai kare mu. Sai Allah ya ce me?
ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا.
Allah ya ce wa man arada al-akhirah, wanda ko yake neman lahira a wajen Allah, ya yarda da cewa akwai lahira din, akwai tashin alkiyama, wasu alaha sa'ayaha, Wato ya yi aiki don lahira ɗin irin aikin da lahira take buƙata, ya tsaya yi wannan aiki, ya riƙe amana tsakaninsa da Ubangiji, abin da ya shafi ibada, ya riƙe tsakaninsa da al'umma alƙawura da saurarakinsu, duka ya kiyaye. Wayannan yin aiki ne domin tunanin lahira. Allah Maɗaukakin sarki ya ce to da sharaɗi ko da an yi wannan aiki irin wanda aka yi aiki na lahira ɗin don lahira, ya zamanto akwai sharaɗin imani, wa huwa mu'minun, mai aikin ya zamanto yana da imani. Amma duk wani aiki da mutum zai yi yana tunanin zai samu lada a lahira, amma babu imani, to wannan abin aikin banza ne. Don haka wannan ta sa kafire duk abin da zai yi iyakarsa a nan duniya zai ci ya cinye. Abin da ya aikata na alkhairi ko mai kyau, to za a biya shi, ya samu jin daɗin rayuwa, ya samu biyan buƙatarsa da makamantan irin waɗannan. Amma ranar tashin alƙiyama aka tashi ba da komai. Allah Ubangiji ka tsare mu ka kare mu. Allah ya ce fa'ula'ika, lalle waɗannan mutane kana sa'ayuhum, zai kasance aikin su mashkuran, abin godiya ne ga Allah. Ma'ana Allah zai karɓi wannan aiki nasu ya ba su lada bisa abin da suka aikata wanda ya dace da shari'ar Allah. Saboda haka wanda duk yake so ya haɗu da Allah lami lafiya, to ya yi aikin da Allah yake so, kar ya bi ra'ayinsa. Don man fa'ala ma sha'a laqiya ma sa'a. Duk wanda ya aikata abin da ya ga dama zai yi karo da abin da baya so. Allah Ubangiji ka sa mu dace. Sai Allah ya ce me?
كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك.
Na'am.
وما كان عطاء ربك محظورا.
Allah ya ce kullan, kowanne daga cikin waɗannan mutane guda biyu, mutanen ƙwarai da mutanen banza, gaba ɗayansu numiddu, Allah yana cewa muna ba su, ai ha'ula'i wa'annan, wa ha'ula'i da ma wa'annan, min ata'i rabbika, daga cikin kyautar Ubangijinka. Saboda haka Allah yana baiwa mai imani kason da ya so ya bashi a nan duniya, ya ci shi lami lafiya, ya ji daɗi domin ya tsara dokar Allah. Wanda kuma ya zamanto ba shi da imani da Allah, Allah zai ba shi ta kowace irin hanya ya tattaro da ya kai ga ya samu abin da yake ganin zai iya samu, to Allah Maɗaukakin sarki duk zai bai kowa a nan duniya. Wa ma kana ata'u rabbika, wato abin da Ubangijinka ya kasance yana badawa a nan duniya bai zamanto mahazura, abin da za a hana ba. Saboda haka kowa ana bashi, ana baiwa kafiri, ana baiwa mai imani a nan duniya, amma lahira ce la nasiba lil kafir, kafiri ba da rabo a cikinta sai waɗanda suke masu imani. Don haka duniya ba komai ba ce, don haka Allah yake bayar da ita ga kowa. Allah ya sa mu dace. Na'am.
انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض.
Na'am.
وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا.
To misalin yadda duniyar nan take, ta wani gefen zaka ga haka da al'amari yake a lahira. Allah ya ce unzur, ka duba ka gani, kaifa faddalna ba'dahum, yadda muka fifita sashen su. Idan ka zo ka duba wani yana da kuɗi a garinku, to idan ka je wani garin bai kai leburan mai kuɗin wani garin ba. Idan ka ga sarkin garinku yana cika yana batse, idan ya je wani wajen bai kai mai riƙe takalmin wani ba. Yadda al'amari yake. An yi bayani wani cewa wani sarkin ƙauye ya je wata fada a nan ƙasar a Najeriya arewacin nan. To da ya tafi ta tafiya tafi da ainihin dogarinsa. Suka je fadar, ya ga yadda sarkin ya zamanto ya tsamo tsamo, kamar ma ba sarki ba ne ba, amma san da ɗuriyarsa ba. Sai da suka dawo gida sai ke yana baiwa fadawa labari, ya ce kai, ana sarauta a gure kaza, ai da muka je wato wannan fada sai na ga sarki ya zama kamar kare. Sai fada suka ce ko to kai kuma bai ce ai sai na zama kamar kashinsa. Sai suka ce to kayi sa'a a cikin yadda al'amari yake. Don haka kaga yadda kare yake ai ya fi kashinsa daraja a cikin yadda al'amari yake. To saboda haka wannan shine da al'amari yake. Wani sarki ya je wata fada shi ma a ƙasar nan, sarki ne mai daraja ta ɗaya, amma da yake shi ba shi da ahaliya, ba shi da cancantar irin wannan sarauta, ya je kawai sai ya zube a wajen sarkin fada, yana ganin sarkin ne. Sai fada suna cewa i gaba, sarki na gaba.
Suka masa wani kirari na banza, amma shi yana ganin kamar kirari na, amma kirarin banza aka yi masa. Saboda haka kaga wannan da yadda mutum yake, to ya ga akwai wanda ya fi shi. Saboda haka in sarauta ce, yadda duk kake jin sarautarka, in ka je wata fada sai ka ga kai ba kai komai ba ma. Duk yadda ka kai da ainihin mulkinka, in ka je wata masarautar sai ka ga kai ba ma mulki kake ba shi. Saboda haka idan ƙarfin jiki ne, in ka ga wani yadda zai murɗa wani abu ko ya ɗauki wani abu, kai sai kai mamaki. In kana jin kai mai ƙarfi ne a garinku, sai ka ga ka zamanto lankosa, babu ainihin wato ƙarfi tattare da kai. Haka ga sunan dai komai da kake ganin Allah ya yi wa ɗan adam, to wani ya fi shi a cikin yadda al'amari yake.
أهم يقسمون رحمة ربك؟
Allah ce. Na'am.
نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياة الدنيا.
Na'am.
ورفعنا بعضهم فوق بعض درجات ليتخذ بعضهم بعضا سخريا.
To.
ورحمة ربك خير مما يجمعون.
To Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana mana a cikin wannan aya, ba na ayar da farkonta mai ce, ahum ya qasimuna rahmata rabbik, shin jama'a su ne suke ainihin wato raba rahama ta Ubangijinka? Allah ya ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Mu ne muke raba ainihin abin da za su rayu da su a rayuwarsu ta duniya, a bai ma wani kaɗan, a bai ma wani da yawa, a bai wa wani a rasa, ya rasa ma gaba ɗaya. Wai aka ce sai an samu wani wato maroƙi mai raba goro, ya ce to jama'a, an je wajen ɗaurin aure, sai ce jama'a kuna so ne rabon Allah ne ko kuna so ne rabon mutane? Sai jama'a suka ce ah, to ya za ka yi rabon mutane ga rabon Allah wanda yake shine daidai? Ya ce to shikenan. Sai ya ɗebo goro da minti sai ya bai ma wannan, sai ya ɗebo ya ƙara masa, sai ya ɗebo ya ƙara masa, sai ya tsallake wannan baiwa, sai ya tsallaka ya bai ma wancan, ya ɗebo ya ƙara maka. Ce kai ya haka ko ce ai kun ce ne rabon Allah, haka Allah ke rabonsa. Zai iya bai ma wannan ya ƙara masa, ya ƙara masa, wannan ya hana shi ya wuce. To saboda haka kaga yanda al'amarin Ubangiji yake kenan. Saboda haka Allah yana bayar da wannan wato ni'ima kowanne da irin yadda Allah ya bashi. Wani in kaga 'ya'yansa sai kai mamakinsa, wani kuma gashi ga ƙarfi, ga lafiya, ga wadata, ga komai, amma ba shi da ɗako ɗaya. Wani idan ka zo kaga kuɗinsa, akwai mutumin da na sani wanda yake yana da kuɗi ƙwarai da gaske a wancan lokaci na baya da ya wuce, wato ba zai iya ƙirga ₦1,000 ba. Amma in dai harka ce ta kuɗi, duk ƙasar nan gaba ɗaya, idan wanda akwai wanda zai hau keke rali, to yana da kamasho a cikin wannan keken. Duk yanda ka sayo yana da kamasho. Inda aka kawo kuɗi sai ce masa wannan kaza ne, sai ta wuce jefa can, amma ba zai iya lissafawa ba. Saboda haka kuma har turawa suna aiki a ƙarƙashinsa, amma kaga ba zai iya lissafa abin da ya kai 1,000 ba. Saboda haka wannan Allah shi yake badawa, ba wayo ba ne, ba dabara ba ce. To saboda haka wannan Allah yana fifita bayinsa wato da irin wannan ni'ima. Allah ya samu dace. Na'am. Wal akhiratu akbar. Allah madaukakin sarki ce wato lahira ita ce mafi girma, wato dangane da abin da ya shafi ɗaukakar da za a samu. Ai akbaru darajatin, wato mafi girman darajoji, wa akbaru tafdilan, sannan kuma ita ce mafi girman fifiko da Allah Maɗaukakin sarki zai fifita. Saboda haka ranar lahira, tashin alƙiyama, za a ga sakamako iri daban-daban. Waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya so su da samun rahama za su samu babban matsayi, haka wanda yake bayar da su gwargwadon imanin kowa, gwargwadon matsayinsa. Domin lahira babu baƙin ciki, babu tashin hankali a ciki. Allah muna roƙonka ka sanya mana daga cikin bayinka wadda za su yi karo da babban sakamako a wajenka na shiga gidan aljanna da samun rahama da kuma ganinka a kowane lokaci, ya Allah. Allah muna roƙonka abin da muka yi daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure Allah ka yafe mana. Allah ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ka ƙara mana zaman lafiya, Allah ka taimake mu. Wayannan musibu da abubuwa da suke faruwa, Allah ka yi mana maganin su. Ga sunan dai al'amura suna ta tuka da warwara a bakin masu magana na ainihin wato harkar coronavirus ɗin nan. Wani ya ce gaskiya ne, wani ya ce ba gaskiya ne, wani ya ce wane ne ya tura, wane ne ya barna, wane ne ya kaza. Ga nan dai an gagara samun matsaya wanda zai zamanto an tsaye a kanta. To saboda haka Gaskiya dai za ta yi halinta. Allah Ubangiji ka ƙara mana taimako, Allah ka ƙara mana albarka, Allah ka ɗora mu akan daidai, Allah ka rufa mana asiri baki ɗaya. Za mu tsaya a nan, sai in Allah ya kai mu karatu na gaba za mu ainihin wato ɗora zuwa yadda Allah ya so. Na'am. Ok, wannan na abin nan ko Alhaji wane? Ok, haka da Dr. Bala da Ustaz. Na'am, haka. Kuma alhamdulillahi, dangane da abubuwa da suka faru a wannan tsakani, wato akwai ta'aziyoyi, duk da mun riga mun gabatar da ta'aziyya, amma za mu ƙara a sararin yadda al'amari yake. Muna gabatar da ta'aziyyar mu a wannan ƙungiya ta jihar Adamawa. Madadin wannan ƙungiya muna gabatar da ta'aziyya na ɗan uwanmu ko malaminmu, shine Dr. Alkasim Shanga, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa a fagen fama na tafsiri. Allah Ubangiji ka ji kansa da rahama, ka gafarta masa. Hakan nan muna gabatar da ta'aziyya ga ainihin wato rasuwar Dr. Bala, kanin Ashek Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa. Sannan muna addu'a Allah ya ji kan Malam Muhammad Yakubu Jama'are, wanda Allah ya karɓi rayuwarsa. Allah ya ji kansa da rahama, da sauran bayan Allah maza da mata da suka koma ga Allah duka muna roƙonka ya Allah. Allah ka ji kansu, ka gafarta musu, Allah ka yafe musu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bismillah. Sallallahu alaihi wasallam.
على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Ya Allah, ka jikan malumanmu da rahama, ya Allah ka jikansu, ya Allah ka jikan malumanmu, musamman babban malaminmu wanda ya riga mu gidan gaskiya, a Sheikh Ismaila Idris Mai Zakariya, da shi da babban malaminsa, ya Allah ka sa sun huta, ka nawwara kabarinsu, da sauran malaman sunna da suka riga mu gidan gaskiya, ya Allah ka jikansu da rahama, ka nawwara kabarruka.